Muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Matakin fara aiki da sabon haraji da shugaba Donald Trump ya laftawa ƙasashen duniya yanzu haka ya haifar da faduwar farashin ɗanyen mai a ƙasashe da dama. A jamhuriyar Nijar kuma ɗaruruwan matasa ne ke fama da rashin ayyukan yi a wasu jihohi sakamakon dakatar da ayyukan ƙungiyoyi agaji. Za ku yi cewa kuma ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch a yau Juma'a ta zargi gwamnatin Amurka da Salvador da cin zarafin bil'adama. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musamman da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, matakin fara aiki da sabon haraji da shugaba Donald Trump ya lafta wa ƙasashen duniya yanzu haka ya haifar da faduwar farashin ɗanyen man fetur. Tuni masana suka fara hasashen cewa faduwar farashin mai a kasuwar duniya zai iya yin kafar angulu ga irin kuɗaɗen gwamnatin Najeriya ke hasashen samu a wannan shekara ta 2025. Farfesa Kabir Isa Ɗandago malami ne a sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Bayero, ya ce lalle akwai fargaba.
Wannan dai matsala ta faduwan darajar ɗanyen man fetur ba ƙaramar matsala ba ce, musamman ga mu dai a Najeriya, wanda kasafin kuɗi na shekara ta 2025 an gina shi ne akan tsammanin cewa ya farashin ɗanyen man fetur a kowane ganga ɗaya zai zama dala 75. Wanda kaga fa shi shugaban ƙasa da ya tura proposal shi akan dala 70 ya ba da nashi proposal ɗin, wato nashi kiyashin, amma su kuma 'yan majalisar nan suka ƙara dala 5 ya zama dala 75, amma shi kuma ya sa hannu akan wannan kasafin kuɗi aka tafi haka, wanda kaga wannan ya sa an yi ƙare-ƙare da yawa akan constituency project ne da kuma wasu dai abubuwa wanda ba su zama dole ba aka zuzzuba su a cikin wannan kasafin kuɗi. To kaga abin da kawai za a yi a fita daga wannan matsala shine a duba dukkan tanade-tanaden da aka yi na abubuwan da ake so a yi, a rage su sosai, musamman waɗannan abubuwan da suke ba dole ba ne.
Farfesa Kabir Isa Ɗandago kenan. Gwamnatin Najeriya ta yi gargaɗin cewa a kimanin al'ummomi 1249 a jihohi 30 da babban birnin tarayya Abuja kenan ke fuskantar barazanar ambaliya a wannan shekara, yayin da damina ke ƙara kamari a wasu sassan ƙasar. Gargaɗin na zuwa ne yayin da 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da farfadowa daga bala'in ambaliyar ruwa da ta yi ɓanna a wasu jihohi da dama a shekarar da ta gabata. A jamhuriyar Nijar, ɗaruruwan matasa ne ke fama da rashin aikin yi a jihar Diffa sakamakon dakatar da ayyukan ƙungiyoyin agaji da kuma rufe ma'aikatar tace ɗanyen mai da ke Agadem. Hawa Liru ta haɗa mana rahoto a kai.
Dama dai an yi hasashen cewa dakatar da ayyukan hukumar USAID da Amurka ta yi zai kawo taskaro a ayyukan jin ƙai a ƙasashen Afirka irin su Nijar. Bagale Grema Bulama Mamadu shine shugaban matasa na jihar Diffa, ya bayyana cewa.
Rashin aiki ha Difa muhi kowa yau sama da shekara 10 muna ciki wannan rikici na Boko Haram. Mu da mun ayyukan mu ma ɓangare na noma, kiwo, kaman kifi da sauransu. Yau kuma Allah ya jarabce mu, yau har kusa wajen shekara 10 sha wani abu babu aiki.
Grema ya kara da cewa sama da matasa 700,000 zuwa 800 ne ke fama da rashin aikin yi a yanzu.
Al'umma na Difa in ka duka doka a kashi 70 zuwa ma 80 duk matasa ne. Kuma a cikin wannan mutanen nan ko kashi 20 na kirki banmu da wanda suke aiki. A misalance in mun doka muna da matasa sama da 700,000 zuwa ko 800,000 babu aiki, suna nan zamne, wallahi babu aiki.
A nasa ɓangaren wani matashi Bubakar Isufu da ke zaman kashe wando ya bayyana damuwa game da wannan yanayi da suka tsinci kansu.
To tun da an ka shiga cikin wannan tashin hankali yau, kamar yadda kowa ya sani ne, kimanin shekara 10 wannan ayyuka suka salwance ma matasa gaba ɗaya. Shi yasa matasa duka suka zo suka zamna hannu rabbana, babu aikin yi. Masu aikin ma, matasan da ma suke aiki tare da ƙungiyoyin nan da dama zamne ne suke yanzu babu aikin yi, kuma aikin gwamnati shi ma kuma babu.
Ana ganin dai matsalar tsaro ne makasudin rashin aikin yi na matasa a jihar Diffa. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
A ƙasar Chad, tarayyar Turai ta sanar da ƙara ba da wani agaji a matsayin gudunmuwa ga ayyukan jin kai a wannan ƙasa, a wani yanayi na daskarewar tallafi da Amurka ke samarwa baya ga rikicin Sudan kusan shekaru 2. Ƙasar ta Chad na fuskantar kwararar 'yan gudun hijira zuwa yankin Ouaddaï da ke gabacin ƙasar. Tsarin da Hadja Lahbib, kwamishinan tarayyar Turai, a gaban tashar iyakar da Adre kenan, inda 'yan gudun hijira sama da 200 ke shiga kowace rana, ta bayyana wannan gudunmuwa a matsayin wani tallafi domin ceto hukumomin da kuma ba da gudunmuwa ga 'yan gudun hijira. A nasa ɓangaren kuma, Zahra Muhammad Isa, Ministan ayyukan jin kai kenan da daɗin jama'a ƙasar ta Chadi ta yaba da ƙoƙarin Tarayyar Turai da jaddada cewa ƙasar ta Chadi na shirye wajen baiwa 'yan gudun hijira da dama mafaka. Aƙalla mutum ɗaya ne ya rasa ransa yayin da wasu da dama suka jikata a wata arangama tsakanin jami'an tsaro da matasa a garin Bauku na gabacin Ghana a wani rikicin masarautar yankin da ya kunno kai har ya kai ga tawayen matasa. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Sudan ta shaida wa kotun duniya cewa haɗaɗɗiyar Daular Laraba na da hannu dumu-dumu a kisan ƙare dangi da 'yan tawayen RSF ke yi wa fararen hula a yankin na Darfur. Sai dai tuni ƙasar ta daular Larabawa ta karyata zargin. Nura Ado Suleiman, gare ka.
Gwamnatin sojin Sudan ta gabatar da zargin ne bayan shigar da ƙara gaban kotun duniya ICJ, inda take tuhumar haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa 'yan tawayen RSF wajen yi wa 'yan kabilar Masalit kisan kiyashi a Darfur. Mukaddashin ministan shari'ar Sudan Mu'awiya Usman ya ce suna da tabbacin cewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta daɗe tana baiwa mayaƙan RSF makamai, kuma har yanzu bata fasa tallafa musu ba, abin da ke baiwa 'yan tawayen ƙarfin gwiwar ci gaba da ta'asar da suke yi na kisan kiyashi da aikata fyaɗe da tilastawa mutane gudun hijira da kuma satar dukiyar jama'a. Babban lauyan gwamnatin na Sudan ya kuma buƙaci kotun duniyar ta tilastawa daular Larabawan dakatar da tallafin da take baiwa 'yan tawayen na RSF, ta kuma biya Sudan diyar barnar da ta mata. Sai dai yayin kare ƙasarsa, jami'in ma'aikatar harkokin wajen daular Larabawa Reem Katai ya musanta zargin na Sudan tare da bayyana shi a matsayin tuggun siyasar da ke daƙile duk wani ƙoƙari na kawo ƙarshen ƙazamin yaƙin da ya laƙume dubban rayuka.
A gaida Nura Ado Suleiman. Akalla fararen hula 15 ne aka sanar da sun mutu a jiya Alhamis a wani harin bam da dakarun soji suka kai a sansanin 'yan gudun hijira a yankin Darfur na yammacin Sudan, inda ake gwabza fada a kusa da garin El Fasher, wanda har yanzu ke hannun sojoji, a cewar wata majiyar lafiya. Dakarun RSF da ke iko da galibin yankin na Darfur kuma suke yi wa garin ƙawanya sun sanar a jiya Alhamis cewa sun ƙwace garin Kadada da ke kan hanyar El Fasher mai tazarar kilomita 180. A jiya Alhamis ne malaman makarantu a ƙasar Cote d'Ivoire suka sanar da dakatar da yajin aiki da suka fara a makon da ya gabata, kuma suna neman a biya su alawus alawus yayin wani babban taro da ya gudana a birnin Abidjan. Tsawon watanni malaman na ƙasar ta Cote d'Ivoire suna neman alawus alawus na kwata-kwata, inda suka kira yajin aiki ranar 3 ga watan Afrilu. Sai dai ƙungiyoyin kwadagon da wakilan gwamnati sun cimma matsaya, wanda kuma nan gaba za su sanar da inda aka kwana. A ƙasar Gabon ana ci gaba da yaƙin neman zaɓe a yau da ke jajibarin zaɓen shugaban ƙasar, wanda 'yan takara takwas ne ke neman wannan kujera. Duk da haka, gwamnati ta ayyana ranar zaɓen gobe kenan a matsayin ranar hutu. Shugaban riƙon ƙwarya Brice Clotaire Oligui Nguema shi ma ya yanke shawarar kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓen a jiya Alhamis, a wani lokaci da masu adawa da shi ke bayyana damuwarsu ganin ta yadda yake amfani da ƙaddarorin gwamnati a yaƙin neman zaɓen. Ƙaƙabawa juna haraji da ke faruwa tsakanin manyan ƙasashen duniya, wato Amurka da China, na ƙara da malmala harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen biyu tare da barazanar durƙusar da tattalin arzikin duniya. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Faɗaɗar yaƙin tattalin arzikin da ke tsakanin manyan ƙasashen duniya biyu tuni ya zarce wanda aka gani a tsakanin shekarar 2018 zuwa 2019 a zangon farko na mulkin shugaban Amurka Donald Trump. Ta taɓurzar da aka yi tsakanin ƙasashen cikin kwanaki 2 ya zarce na baya idan aka duba yadda ƙasashen suka yi talabtawa juna haraji. A ranar Laraba, shugaba Trump ya mayar da martani ta hanyar ƙara wa China harajin kashi 50, sai dai ita ma ƙasar ta ƙi miƙa wuya, inda ta ƙara yawan haraji zuwa kaso 84. Alaƙar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen China da Amurka ya amfani tattalin arzikin duniya kafin shiga wannan hali, sai dai a yanzu lamarin na cikin tsaka mai wuya. Tsawon shekaru kamfanonin Amurka na amfana da China wurin sayar da kayayyaki cikin sauƙi, abin da ya taimakawa miliyoyin al'ummar ƙasar Sin wurin samun aikin yi tare da adabo da talauci. Babu tabbacin kowace ƙasa ce za ta fara saduda a wannan yaƙin tattalin arziki da aka shiga. Sai dai wani abu da ake da tabbaci shine dambarwar za ta haddasa asarar biliyoyin daloli tsakanin ƙasashen na Amurka da China. Har wa yau matakin zai kawo tasgaro ga tattalin arzikin ƙasashen da kuma abokanan hulɗarsu.
To kamar yadda muka saba a kowace juma'a, kuma wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun samu tattaunawa da muƙaddashin editan jaridar Aminiya Ibrahim Babangida Siraju kenan, wanda Nura Ado Suleiman ya tuntuɓa dangane da wannan jarida ta Aminiya da ke fitowa mako-mako a Najeriya. Ga kuma yadda tattaunawa ta ta gudana.
Babban labarinmu shine Wanda yake magana kan Janar Tsiga da kuma wasu muhimman mutane da aka sace a Katsina. Tare san yadda wato yanayin Katsina ta koma wani fage na satan mutane saboda rashin tsaro. To mun yi ƙoƙari mun kawo wato tun daga 2019 irin manyan mutane da aka sace, tun daga kan su Sheikh Ahmed Suleiman da magajin garin Daura, har dai zuwa kan su irin su mahaifiyar Rarara da mahaifiyar attajirin nan mai gidan man Shema Oil. To an kawo ranaku da shekarun da aka sace su da dai bayanai masu ƙayatarwa wanda za su wato mai saurare mai karatu ya so ya ilmantu da su. Na Najeriya har yanzu muna kan yadda wato malaman makaranta na Abuja suka shiga yajin aiki na huɗu a cikin wata 4.
Bayan sun shiga an rarrashe su suka sake komawa, aka sake rarrasa, wannan shine karo na huɗu.
Saboda yadda yawwa suka sake kuma karo na huɗu a cikin wata 4.
To labarai na ƙasashen ƙetare fa.
To a labarai na ƙasashen ƙetare mun ɗauko bayanin yadda Nijar ta mayar da harshen Hausa a matsayin harshen ƙasarta. Ka san wannan ba ƙaramin mataki ba ne ba da ta ɗauka, wanda yake nuna cewa yanzu Nijar dai ta yi tawaye wa wato uwargijiyar ta Faransa, kuma ta ɗauki wannan babban mataki na sa harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa.
Wato dai yana da tasiri ta fuskoki daban-daban, ta diflomasiyya, ta siyasar duniya da kuma ci gaban harshen.
Daban-daban. Bare ku har ci gaban harshen da ci gaban ƙasa ma gaba ɗaya, saboda masu nazari sun ce babu wata ƙasa da ta ci gaba tana aiki da wato tana amfani da harshen wata ƙasa a matsayin harshen ƙasar.
Harshen wata ƙasa. Kun saba kawo labarai na ban al'ajabi.
Yau wato a fannin labarin adabi shine muke da labarin wata matashiya 'yan ƙasar China da ta mayar da banɗaki na wurin aikinta ta daga kwana saboda ba ta son ta biya kuɗin haya.
To,
A banɗakin na wurin da take aiki ne, ma'aikatar da take aiki.
babbar magana.
To lura da cewa ba aiki da shi sosai.
To bata, ko da yake bata, da zan ce bata tsoron kwankwamai, sai na tuna ai bata san kwankwaman ba, sai dai irin nasu, sai dai kwankwamai 'yan China.
Ya sai suka fi san kwankwawai ba. Tabbas. Ya sai kwankwawai yan China wanda su kuma ba dama suke da cinye su ma za su yi suka gansu.
Haka.
To ita dai ta ce ba ta da kuɗin da za ta iya biyan hayar ta kama ɗaki wajen 160,000. To ƙara wannan wanda za ta riƙa biyan abin da bai wuce 10,000 ba na wuta da ruwa da za ta
Na yuan ko dala kenan.
Yawa yuwa, amma an ka canza naira wajen 10 haka.
Na haka. To akwai ɓangaren wasanni ko?
Ye ƙwarai kuwa, ɓangaren wasanni mun kawo wato wasan nan da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Real.